العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ‘yan uwa masu albarka a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a wanda ke cikin Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano da ke nan garin Wudil. A yau Talata 24 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma yau yini daidai da 22 ga watan 4, miladiya ta 2025, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a mako-mako. Wanda idan ba manta ba, muna tafsirin Suratu Maryam alaihassalam, wanda muna kan aya ta 61, wanda kuma wannan shine zamanmu na 18, majalisunmu na 18. Idan ba manta ba, muna bayani game da abin da ya shafi aljanna. Ayar da ta zo akan faɗin Allah subhanahu wataala, jannati adn lillati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaibi, wanda muka yi satittika tun ma kafin a dawo hutu muna bayani a game da aljanna. Sannan kuma da aka dawo hutu dab da azumi muka ɗora. Daga baya kuma sai azumi ya zo, sai muka tsayar da tafsiri saboda tafsirin azumi, wanda da ikon Allah yau shine ranar da muka dawo don ci gaba da tafsirin wannan aya. Idan ba manta ba, muna magana akan aljanna. Ita aljanna wani gida ne na dawwama, na rahma da ni'ima. Allah ya ba mu shi, ya dawwamar da mu a ciki.
Amin.
Gaba ɗaya kacokan duka mazanmu da matanmu, yara da manya, burinmu dai mu shiga wannan aljanna. Dukkanmu na nan da wanda saƙo zai jewa da wanda yake ji a yanzu, manufar dai kenan aljanna. Ba wanda zai ce ni ba na buƙatar aljanna. To idan baka buƙatar aljanna, sai dai a saka wuta. To kuma ba wanda yake buƙatar wuta. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Dama gidaje biyu ne, akwai aljanna, Allahumma ja'alna min ahli janna, akwai wuta, a'adhan law ajarna minan nar. To ayyuka da muke yi a duniya, muna aikata ayyuka ne don mu samu sakamako na shiga aljanna. To don haka sai muka ce idan muka zo kan wata gaba da take bayani ko take buƙatar a fayyace bayanai daki-daki, dalla-dalla, to za mu yi dogon bayani akan gabar, ta yarda idan an dawo ko an ƙara samun gabar, ba sai mun maimaita maganar ba, sai mu wuce abin mu kai tsaye. Mun faro tafsirin Suratul Kahfi, muka yi satuttuka da yawa aka gaba, sannan aka dawo aka ɗora da tafsirin Suratul Maryam, tunda ita ce maƙauciyarta. Lokacin da muke tafsirin Suratul Kahfi akwai bayanin ilimi wanda muke satuttuka ana bayanin ilimi. To kaga yanzu in mun zo ta gaba, ya Allah, sai dai mu faɗi wasu kalmomi wanda ba lallai ba ne mu maimaita abin da muka faɗa a baya. To haka ita ma aljanna. Malamai sun yi rubuce-rubuce. Kun san shi musulunci yana da gata, wato akwai wasu ɓangarori a musulunci da ake masu rubutu mai zaman kansa.
Akwai kuma wasu abubuwan da sai dai ka same su jumlatan a wani littafin a ninke, amma littafin al'aslu ba bayanin abin yake ba. Misali, aljanna. Idan ka ɗauko littafin Sahihu Muslim, za ga babin da ke magana akan aljanna da ni'imomin aljanna, a kawo hadisan da suka magana aljanna. Akwai babin da ke magana wuta da azabar wuta, Allah ya tsare mu, a kawo hadisan da suka magana da sauransu. Amma za ga me, ba littafin an rubuta shi ba ne kacokan kai, an rubuta shi ne dan wani abu, to amma a ciki ko sai a kawo aljanna. To amma akwai littattafai da aka rubuta dan aljanna, wato littafin kacokan bayanin aljanna yake. Akwai littafi mai suna Sifatul Janna, Sifatul Janna na Al-Hafiz Al-Imam Abi Bakar Ibn Abi Dunya, wanda ya rasu a shekara ta 281. Yana da littafi mai suna Sifatul Janna, wanda Daru Ibn Taymiyyah Al-Qahira sun buga littafin. Littafi ne wanda yake magana akan aljanna da nemomin aljanna da ƙofofin aljanna da yanayin aljanna. Yana da kyau ‘yan uwa a nema a karanta shi. Haka akwai littafi Sifatul Janna wa Na'imuha na Al-Hafiz Abi Nu'aym Al-Asbahani, wanda ya rasu shekara ta 430 daidai, wanda Darul Ma'mun sun buga shi. Darul Ma'mun sun buga shi, yana nan mai wani koren bango. Haka akwai littafin Sifatul Janna na Al'allama Al-Hafiz Diyauddin Al-Maqdisi, wanda ya rasu shekara ta 643, wanda Daru Balansiya suka buga shi, wanda ke Riyadh. Haka akwai littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na Al-Hafiz Al'allama Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya rasu shekara ta 751, wanda Daru Ibn Hazm da gidaje da yawa sun buga shi. Wannan kusan duk ɗalibai ana da shi, an karanta. Da sauran littattafai wanda su waɗannan an rubuta su akan bayanin aljanna ne kacokan, da ni'ima aljanna da abubuwan da suka shafi aljanna, duka dai ita aljanna kacokan ɗinta. Da wasu littattafan wanda lokaci ba zai ban dama ba, ba akwai littattafai wanda na san an rubuta su sun kai kusan guda tara, wanda na faɗe su a littafin muqaddimar karatunmu na Bulugul Maram da na zo bayanin kan aljanna. A muqaddimar littafin na faɗi littafai kusan guda tara ko guda 10 da suka yi bayani akan aljanna. To ita aljanna, malamai tun daga zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tabi'ai da atba'u da malaman hadisi da malaman fiqh da dukkanin a'imma na mazahib da sufaye da duka, an yadda an haɗu, an tabbatar, an tabbatar, an tankaɗe, an yadda akwai aljanna, kuma aljannan nan akwai ta a yanzu, an halicce ta. Wannan aƙidan mu gaba ɗaya haka take. Sai daga baya baya aƙida ta kadariya, kadariyawa, wanda su a gurin su babu qaddara, kullu amrin wa kullu shay'in musta'rif, wanda ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. A gurin kadariyawa babu wani abu kaddara. Abin nufi ba kaddara wannan karatun da zabi ba. Mu yanzu a aqidar mu mun yadda wannan karatun Allah ya kaddara za a yi wata rana yau Talata. Da ilimin Allah tun kafin mu din a halicce mu mun yadda akwai. Allah ya kaddara za mu zo nan, za mu haɗu da ku, za mu yi wannan karatun. A ilimin Allah mun yadda aqidatan mu, a aqidan mu akwai. To su a gurin su Allah bai san wannan abun ba, sai da muka zo za mu yi karatu. Yadda kuka ga na zo, ba ku san da wani irin kaya na zo ba, to haka Allah bai san za a yi ba sai yanzu. Wannan kafirci ne, ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. To su a gurin kadariyawa babu aljanna, ba ta. Haka mu'tazilawa A gurin Mu'tazilawa babu aljanna. Abin nufi babu, ba a halicce ta ba a yanzu, sai dai nan gaba in za a sa mutane ranar da za a yi hisabi, sai a sa mutane su shiga aljanna. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske, amma in ka cire su duka, abin da muka yadda akwai aljanna. Kuma ayoyi na Alƙur'ani suna gwada haka, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna gwada haka. In ka ɗauki hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito namba 1313, al-Imam Muslim ya rawaito 2866, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ana bujurowa mamaci in mutum ya mutu, yana kabari, yana kwance. To dukkanin safiya, Allahu a'lam, safiya ta kabari ko safiya dai aka ce, safiya da yammaci, za a riƙa bujiro mashi da mazauninsa a aljanna ko a wuta. Duk safiya sai a nuna mai, ana mai highlight: ga gidanka, ga masaukinka, ga matan aljanna, ga gidanka, ga komai naka. Sai a nuna mutum yadda ka san kamar yanzu kana kwance kana mafarki. Haka da yamma za a nuna mutum ga gidanka, ga masaukinka. Haka idan dan wuta ne, shi ma za a ce da shi ga masaukinka, sai a riƙa nuna mai wannan har tashin alƙiyama. Kullun yana kabari sai an gwada mai haka. To idan da ba a yi aljanna ko wuta ba, ya za a gwada mai? Ana ganewa da kyau? Haka ka ɗauki littafan da aka rubuta da aƙida, suna bayanin akwai aljanna. Kamar yanzu ka ɗauki littafin Sharhu Usul I'tiqad Ahli Sunna wal Jama'a na al-Lalaka'i, ga mujalladin sa na uku, shafin da bazan iya tunawa ba, yayi bayani akai haka. Shari'a na al-Ajurri, shi ma mujalladin sa na uku, in shi gare ka, in a mujalladin ka na mai ɗaya ne, ka duba can ƙarshe, yayi bayani akwai. Aka littafin Risalatul Wafiya ta na al-Imam Ad-Dani, shi ma za ga da sauransu. Su sun yi bayani akwai aljanna da tabbatuwarta, ba magana cewa ba a yi ta ba. Sai ya zanto aljanna da Annabi Adam alaihi salam ya shiga, wace irin aljanna ce? Ita ce jannatin duniya ce ko jannatul khuld? Wannan bayani zai zo nan gaba insha Allah. Sannan kuma idan an yi aljanna, to aljanna tana ina, da sauransu, kamar yadda malamai suka tattauna. Don haka dai za mu riƙa ɗaukar ayoyi muna magana aljanna daki daki, mu ga a Alƙur'ani ga su, sai kuma mu ga a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ganin tunda ka makara da yawa, mu koma wata sura. Allah ya ce, amma ka bani guda guda. Allah ya ce wa kuntum azwajan thalatha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكنتم أزواجا ثلاثة.
Allah ya yi bayani game da ‘yan aljanna, amma kafin nan sai Allah yake bayanin mu duniyan nan gaba ɗayan mu. Idan na ce mu, ba mu da muke cikin masallaci ko muke jami'ar kimiyya da fasaha ba, ba mu da muke jihar Kano ba, ba mu da muke arewacin Najeriya ba, ba mu 'yan Najeriya ba, ba mu 'yan Afirka ba, na duniya, na duniya ba na yanzu ba, har na wanda aka yi shekara 1000 baya, dukkaninmu za a haɗe mu ranar kiyama gaba ɗayanmu gida uku ne, babu na huɗu. Haka Allah ya faɗa a wannan ayar. To amma gidaje nan guda uku za kuma a zo a haɗa su su koma gidaje guda biyu. Allah ya ce wa kuntum azwajan salasa. A ranar lahira, a ranar alkiyama, za ku zanto dangogi guda uku. Za a raba ku, akai categorizing ɗin mutane, akwai category na farko, akwai category na biyu. To kun zama dangogi guda uku, an raba ku gida gida, gidaje guda uku. Gidaje guda uku nan, a'a, ba a sa caji a wannan, ya haƙuri. Gidaje guda uku nan kusan Har littafi aka rubuta akan hukuncin ɗonar cajin masallaci. In na zo nan masallacin daga mutane sun sa caji, sai ta mamaki. Amma in ka shiga social media kaga yadda ake ta rigima akan abu, sai kai ta mamaki. Ga abinda ma hukuncin sa caji ma a masallaci baka sani ba, amma ana ta rigima kan wani abin da masallaci wakafi ne. Duk abin da ya shafi na wakafi ana karatu da shi, to ba a ɗaukar, ba a yin caji. An gane? Da haka ku zama ala basira da dan kaka je wata ran ka je Saudiya ko ka je wata ƙasar, ko dan na tabbata ko a nan kuke ta rayuwa, shi yasa lafiya ku garau kawai. In ka zo ka tara ai disconnecting ma, sai kai ta jin haushi. A ƙa'ida masallaci wakafi ne, to ba a caji a jikin masallaci na buƙatar ka kai kanka, sai dai in don wani abu da ya shafi masala addini ko al'umma. An gane da kyau? Insha Allah wata ran kila zan karanta muku shi. Saboda haka a fahimci wannan da kyau, mu zama na faɗa ne dan mu waye, dan kawai yanzu ko Abuja ka shiga akwai masallatan da dama doka ne ma, ba wai kuma dan abu, a'a, kawai masallaci a asalin sa aka koma menene shi wakafi, to laifi ne wani ya zo ya sa caji dan buƙatar sa shi. An gane da kyau? Yawa, to ayi haƙuri. A dangogin nan guda uku, gidaje guda uku da Allah ya raba ku, to sai Allah ya biyo daki daki ya ce:
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Allah ya ce akwai ashabul maimana, ‘yan dama. Sai Allah ya ƙara kawo ma dan ya zanto ta'azimul sha'ani, ta'azimul amri. Ma ashabul maimana, ko ka san suwaye ko ‘yan dama? Akwai lokacin da in aka yi ɗafa ciki ko ɗafa waje a kalma tana nufin girma. Akwai lokacin da kuma a Hausa tana nufin mamaki. Akwai kuma lokacin da tana nufin abu ɗan kaɗan. An gane? A Hausa akwai ɗafa ciki ko? Kusa akwai ɗafa ciki, akwai ɗafa, to ɗafa ciki ko ɗafa waje ko ma ɗafa mai shishi. Akwai kalmar da in ka faɗe ta kan maimaita ta, wani lokacin tana nufin gaggawa, wani lokacin tana nufin mamaki, wani lokacin kuma tana nufin ɗan kaɗan. Akwai kuma jimla, kalma mufrada da in ka faɗe ta a Hausa tana nufin kuma girman abu. An fahimta? Ya aka shiru? A na'am, an fahimta kenan. Ɗan talle Amadu, da Allah ka zo yanzu yanzu. Kalmar yanzu yanzu, an yi adafin yanzu yanzu, an maimaita ta, ana nufin me? Gaggawa. Wallahi yanzu nan muka haɗa wani Abuja, kai ɗazu ɗazun nan fa muka rabu da shi, wannan mamaki kake. Wallahi wani ya rasu, kai yanzu yanzu nan muka rabu, ta ajibi kake. Kaga yanzu yanzu ba tana nufin gaggawa kuma tana nufin me? Mamaki. Ana yayyafi, kalmar yayyafi kuma ana nufin ruwan ɗan kaɗan ne. Amma in aka ce kai yau an yi ruwa, kalmar ɗaya ce amma ana nufin me? Da yawa. A ba yaran ku ba ne ba? Saboda ba a karantar da Hausa a wannan jami'ar, shi yasa kowa ya raina ta, gani ki ya iya. Kuma gashi an zo kowa ya kuri kuri, sai da na faɗa kuma kowa ya ga haka. Amma da ba wanda ya tunanin akwai. To aka ce ashabul maimana, akwai yan dama. Ma ashabul maimana, ko kan so suwaye yan dama kuwa? Kai mamakin yan dama. Akwai kuma lokacin da za a yi mamakin, amma mamakin ba na daɗi ba ne. Akwai kuma kalmar da ake maimai, misali wa yawma dakaltul kidra kidra unaizatun faqalat lakal wailatu innaka murjili, a babun soyayya da Imrul Qais ya budurwarsa ko. To kaga wannan shi Imrul Qais ya faɗa ne saboda ya zama dan wahala, ta yi fishi, ta faɗa mai kalmomi. Yace wa yawman ala zaharil kathibi ta'azzarat alayya wa alat halafatan lam tuhallil, nace mahalan ya faɗi so mace haka take, sai ka gama abubuwa kawai ta ce ni kaga da Allah mu rabu ma, ka fita arena, ni ka takura rayuwarta. To shi yasa kalmar wa yawma da kaltul kidra kidra unaizatin, kaga fa ashabul maimana, ma ashabul maimana, akwai yan dama. Suwaye yan dama? Ka san suwa? Ka san suwaye yan dama? Kai mamakin su, waye su? Suwaye su?
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Akwai waɗanda su a hagu suke. Ka san suwaye a hagun nan? Aha.
والسابقون السابقون.
Karasa su.
أولئك المقربون.
Akwai as-sabiqun, marigaya, masu rigirgi, masu tsirereniya, su ne na gaba gaba. Ula'ika, kaga as-sabiqun nan da aka faɗa, al-muqarrabun, su ne makusanta Allah. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Amma abin da wuya gaskiya, amma dai addu'a muka yi. Abin da yasa Allah ne zai gaya mana su waye. ‘Yan dama ga su, ‘yan hagu Allah ya tsare mu. To akwai na tsakiyar da su kuma su ne na gaba. As-sabiqun as-sabiqun, masu rigaye, masu tserereniya. Ko ka san su waye? Ulaika al-muqarrabuna, waɗannan su ne makusanta Allah subhanahu wataala, su ne makusanta.
في جنات النعيم.
Fi jannatin na'im, suna cikin aljannan ni'ima, aljanna ce ta jin daɗi. Me a cikin ta za a gaya mana insha Allah.
ثلة من الأولين.
Allah ya ce mutanen farko masu yawa za su shiga wannan aljannar, mutanen farko masu yawa za su shige ta.
وقليل من الآخرين.
Amma mutanen ƙarshe ‘yan kaɗan ne za su samu shiga wannan dai. To yaya?
على سرر.
A ɗaya tukunna. Kaga an ce mutanen farko da yawa, kai dai ka san ba farko kake ba. Ana maganar mutanen farko, eh, ya za a yi saka baki. To koma da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake, ka san ba mu ne da farko ba. To ballantana ana magana da halitta gaba ɗaya. To na farkon nan gaba ɗaya, mutanen farko masu imani fa, dan ba wai ana nufin marasa imani ba, masu imani, masu ayyukan alkhairi da yawa za su shiga. Amma na ƙarshe ‘yan kaɗan ne za su shiga. To amma kuma lokacin da manzon Allah sai yana magana ‘yan aljanna da ‘yan wuta, sabbai hankalin sai tashi. Sai manzon Allah sai ya ce ku kwantar da hankalinku, ko fa yawan kun aka haɗa da al'ummatan baya, kamar dabba ce farasol, a jikinta akwai ishi-ishin baki. To wannan ishi-ishin ku ne, ragowa kuma gaba ɗaya wancan al'umma. Sannan hankalin sai kwanta. Saboda to in ba haka ba, yanzu kai tunda aka ce na farko, na ƙarshen ma ‘yan kaɗan ne za su shiga. To in sun shiga, faɗa mun yanzu za ku ji aljanna hawa hawa ce. Su as-sabiqul al-awwal ga aljannar su suna me?
على سرر موضونة.
Suna kan wasu gadaje, gado gado, ba irin wanda ake saka a makaranta ba, na lalura ne wannan ai. Gadaje mawduna, wanda suke ɗauke da shimfiɗu masu laushi da tudu da bisa da komai da komai da gado yake buƙata akwai, suna kan wannan gadajen a kwance.
متكئين عليها متقابلين.
Za su kwanta a kan gadajen nan muttaki'ina, za su kishingida, a kwanta haka a ɗora hannu, shine kishingida ta izza da ji da kai, kana cikin aljanna alaji. Mutakabilina, suna fuskantar juna da matayensu, kana ganin matayenka, kana jin daɗi, iyalinka gaba ɗaya, an zo kawai kana kwance a aljanna. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Allah ka ba mu aljanna. Aha.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Kana cikin aljanna da gidaje da tsarin aljanna, ga kuma wildanu, wasu ƙananan yara, mukalladun, wanda suke a dawwame, za su dawwama aljanna. Yaro mai ban sha'awa zai zo, masu kyau za gansu, lafiyayyu, an halicce su ‘yan aljanna ne, suna kewayawa, suna zagayawa, su ɗebe ma kewa, duk abin da zai saka daɗi ya saka farin ciki ya ɗebe ma kewa a aljanna gaba ɗaya akwai.
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Bi akwabin, akwab jam'in kob, akwai akwab, kofuna, kofi suna yawo ana zagayawa, kofi kawai ruwan daɗi, ruwa mai sanyi, lemuka kala-kala, wanda babu wanda zai saka ciwon mara an kasha azumi ya wuce makogwaro ya ta ciwo ka ɗauki sanyi, babu wannan. Ga tatacciyar zuma, ga nono tatacce, Lafiyayyen da baya sa ka kwari, ka sha shi kallau, ciki lafiya, baka lafiya. Wa abarik, jam'in ibrik. Ibrik wani kofi ne mai kamar bota mai mulki, wanda za ga Laraba suna yin su na shayi, wani ibrik. To wani kofi ne dai nan na kwatanta man da na duniya dan shi muka sani. To na aljanna kuma sai an je, saboda aljanna duk abin da ka sifanta, to a aljannan ka je sai ka ga abin da baka taba tunani ba. Akwai wannan kofuna, akwai wannan ibrik. Wa ka'asin, da wani kofi kuma min ma'in, na wata giya lafiyayye, giya, giyar da ba za ta mece ce ma in an sha ta.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
In an sha wannan giya ba ta sa ciwon kai, ba za ta sa ko mutum yana maye, yana magana, yana rangaji, yana faɗan magana mara daɗi ba. Ita giya ce da in ka sha ta kawai sai dai ka ji wata natsuwa ta musamman ta ƙara samun ka da jin daɗi. Allah ya ba mu ita.
آمين. وفاكهة مما يتخيرون.
To kun ji su wa'annan sabiquna ne fa, aljannan duk ta sabiquna ce, gashi dai duk kowa yana so, amma ta sabiquna ce. Wa fakihatin, a ciki akwai kayan marmari, dukkanin kayan marmari da zaka je dan furut ne ake a dan sa suga nan a bakin makaranta, in ka je rabin gora za a baka, sai ka ji nawa. To can lafiyayye za a baka shi, an haɗa shi malam, kayan fruit, kayan marmari, mimma ya takayyaru, da cikin abin da za a baka zaɓi, iya abin da kake so ka zazzaɓa ka ɗauka, gashi nan komai kake so an baka zaɓi ka ɗauka. Sannan
ولحم طير مما يشتهون.
In ka shiga aljanna akwai naman tsuntsaye, naman tsuntsaye lugub, lubus, tubus, ga su nan an yi farfesun su, an soya su lafiyayyu. In ka sa kawai sai dai ka zare ka aje, kana juya kana juya, kawai sai dai ka haɗe lafiya lau ya bi jikinka, ba za ka yi kashi ba, ba fitsari ba, ba za ka koshi ba ka zo kai tusa. A'a, wannan a duniya kenan. A can duka abincin daban yake. To naman tsuntsaye ne, tsuntsaye ne ma yake huɗu cikin wanda kake buƙata, kake sha'awa, gashi nan gaba ɗaya Allah ya ba mu, Allah ya ba mu.
آمين. وحور عين.
To aljanna ba mace ina daɗi alaji. To kaji sai yanzu muka zo ko? To kun ji ta nan Allah ya ce wa hurul ain, akwai wasu dara-dara masu dara-daran idanu, farin fes tas, garwai tarwai tantagarya. In ta juya ta wurga ta wurga, sai sha'awar ka ta motsa. Kallon ka da ido, kallon ka kawai, tana kallon ka. Matan duniya ma na nan duniya, Imrul Qais ya ce me? Wani baiti ya faɗa? Shi kenan. Eh, baji ba. Eh, kun shafa'a a ku kai sha kaiwa kun sha'a. Hausa ta kai Ibrahim akwai yara. Kun sha'afa. Eh, idza qamata tadawwaha almisku minhuma nasima sajaja adbi rayya qaranfuli. Amma nan take ya ga soyayya fa fadat dumil aini minni sababatan ala nahari hatta balla dam'i mumali. Ya ji ganshin turare a jiki. Wata ta zo ta gitta daga hostel ta zo ta wuce gaba ɗaya, sai ka ce sai dai kai hawaye. Allah ka samu gama karatun da lafiya. Allah ka ba mu cin a wai a kuke ai ni ma na ni na wuce nan gurin yanzu kuma ai nan ni na ƙetare, sai dai kuma can gaba, amma nan dai na wuce insha Allah. Eh, insha Allah kuma za ku tsallake. Eh, amma kana ciki ai. To in ta kawai budurarsa ce ta zo da kawarta, ya ga ta ci kwalliya, ta kalle, ta juya, ta kalle, ya ji kamshi kawai dan take dinga hawaye. Wata miyar ba sai a makota ba. To saboda haka idanunsu dara-dara, farin fari tas, bakin baki wulik, hurul in ka amsalil lu'lu'i, ka amsalil lu'lu'il maknun.
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Kamar lu'lu, lu'lu'u kayan kwalliya ne da ake narka shi. To maknun wanda ke cikin kwansansa, ka san in aka zo hular da ke kaina da hular da ke kansa Abubakar hula ce. Idan aka zo ana bin ta a shuwarin ana yawo da ita, sunanta hula. Amma in aka so ta aka gyara ta, aka je aka sa ta a Sto kaza da sto kaza aka sata a gilas, daidai suke da mai talla bakin titi? Sunansu dai huluna, amma daidai suke? To waccan tana cikin wani guri da aka keɓance, aka kawwame, aka sa ta cikin gilas. To haka su ma matan aljanna an keɓance su, ba wanda ya taɓa ganin su, lafiyayyu, gashi baki wuluk, ga tsawo, idanu dara-dara. Kaga daga ido ake ganewa. Abubuwan da ake ganewa abubuwa ne guda nawa? Wa'incan kaza da wancan ya faɗa, sai wancan malamin shi ma ya ce kaza. Kaga dai akwai gashi yana ciki, idanu suna ciki, baki yana ciki, sai kaza, akwai kaza ma, akwai kaza, akwai kaza da kaza, an sa ma kaza. Duka waɗannan in ka haɗa su haka za aka ci. To ka je ka nemi macen da zaka aura ta zanto ta haɗa waɗannan. To yanzu abin da yasa kai a cikin balaga da wutar ciki kake, shi yasa kai da kaga kowace kawai ta yi maka. Shi yasa auren farko mafi yawa kowace ka aura ta yi. Aure na biyu ne lokacin to ka zama ɗan gari, ka zama ɗan hannu. To lokacin sai kai ka saboda yanzu ka san sirrin gida, eh, ka dage sai wanci a rasa me yasa, saboda kai ka sani. Amma shi mai auren farko a ba dai shi balaga ce kawai matsalarsa. Shi ya sauke nauyin da yake damunsa shine damuwarsa. Shi sauke farali ne, in ya je ya sauke farali Allah amfani. Tana da kyau, ba ta da kyau, ta dace, idansa a rufe yake, ruwan kashe gobara. Yau to lokacin haka yake. An fahimta? Saboda haka ba zai gane ba shi kowa ya take, saboda in mace ta taso zai kalli ai ta haɗu. To haɗuwan nan shine idan sai yana kanta. Ciko ta yi, mai koko ta saka, mai soso ne, ka san mai soso ma hawa hawa. In ta sa shi sai ɗauka tsarin haka wurin yake, ba bambanci. Sai to kanka da kawai zai tafi a Alaji kai ka je abin duhu ne wanda ka ɗauka, ka je ka kura ka rayu tare. In ma jagwalce ya za ka yi? Ba a duba harkar, he ka zo, he ka gama komai an ɗaura aure, to ya za ka yi? Saboda haka wani tunaninsa kawai, to ta sa bra, eh, ta sa bra, to burar ta shi hankalinsa yana kan nan. Wata kuma gara gashi da yanzu ana ganewa, wata kuma za ta yi kaza. To lokaci yayi shi da kake ta daga manu, sai mun karasa aljanna insha Allah. A lokaci yayi. A suna da ido dara-dara, idanuwansu dara-dara. Allah ya ce wa waɗannan gaba ɗaya na sabiqun al-awwal, mu karasa ayoyin a minti 2 zuwa 3 insha Allah.
جزاء بما كانوا يعملون.
Wannan duk abin da aka ba su, to kun ga sai an yi aiki za a samu aljanna. Shi yasa ba wanda zai ce, duk wanda ya ce ai ni ina bauta Allah ba dan aljanna ba, a'a, to ya saba nasin alqur'ani. Ai in ka nuna haka kana nufin kai baka buƙata wurin Allah, kuma dukkaninmu mabukata ne a gurin Allah. Allah ya ce jaza'an, sakamako aka ba su saboda ayyukan da suka yi. A dage da ayyukan alkhairi, Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
To mu je waɗancan ashabul yamin din.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
To akwai ashabul yamini, yan aljanna na dama, Allahumma ja'alna minhum suma.
Amin.
Akwai ashabul yamini, ko ka san su ai ashabul yamini? Aha.
في سدر مخضود.
Akwai wasu bishiyoyi na magariya makdudin, wanda babu kaya da kusassu, bishiyoyi ne masu sanyi, masu kaɗawa, yanayi mai daɗi, ga duhu, ga kuma ƙwallon itaciya na magariya babu kaya a jikinta. Aha.
وطلح منضود.
Ga ayaba, ayaba doguwa zara-zara, mandudin hawa-hawa, nono-nono kusa da juna a manne.
وظل ممدود.
Zillin mamdudin, ga wata inuwa mamdudin wanda an yi expanding ɗinta, an buɗaɗa ta, an faɗaɗa ta, an ja ta ko ina mai tsawo wadda ba ta da yankewa, iya ganin ka inuwa ce mai daɗi.
وماء مسكوب.
Ga wani ruwa maskubi mai sanyi wajen sha, ruwan mai daɗi, in kana shan sa daɗi, zuciyarka sanyi.
وفاكهة كثيرة.
Ga kayan marmari kasira masu tarin yawa.
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
La maqtu'atun, ba za su yanke ban ka fara ci a ce ya ƙare, wala mamnu'a, ba za a hana ka ba, ba za a ce a'a wannan ba naka bane, komai naka ne alaji.
وفرش مرفوعة.
Ga mata, Allah sai ya ce wa furushin. To dan ka gane mata ake nufi, an ce wa furushin, ga wasu shimfiɗu marfu'a masu busa masu tudu, sai ya ce
إنا أنشأناهن إنشاء.
To da shimfiɗa ake za a ce inna an sha na hunna, ga wasu mata da suke kwance lafiyayyu akan gadaje marfu'a, gadaje masu busa. Inna, Allah ya kawo nunul azma, ya ce mu an sha'ana hunna, mun kage su, mun halicce su, halitta ta yi halitta, can ya kai kyau, dirin ya kai diri, zubin ya kai zubi. Inji Allah, in sha'ana hunna, inna an sha'ana hunna insha'a, mun kage su, mun tsara halittar su tsarawa. Allah ya ce
فجعلناهن أبكارا.
Mun san.